Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Update sha'anin da ke Ghana nan, abin nan yana get interesting as the day ke move, yana get so interesting. Leaders na NDC su move into action. Wa idon su ya jawo, ba wasa suke yi ba. Wato za ku ga yadda suka shiga wasu wurare cikin Ghana yau, suna demand wato a basu abin da suka ce wai legally suna da right su samu wannan abin da. Sannan John Dramani Mahama shi kuma cikin manyan NDC sun ba shi shawara wai declare shi kuma government shi separate, ya declare shi. Yasa in ya declare shi president ne, Nana Akufo-Addo aka declare shi kuma ya win election nan, wani situation Ghana zai samu kan da samu kanta cikin bi ma'ana situation na ya yi so serious. Amma manyan suna wasu suna ba shi wannan shawara wai in ba mishi adalci ba, ya go ahead ya declare kanshi as the president of Ghana. To ya declare wannan abin nan, to abin ya kai inda ya kai kenan. Amma wasu kuma suka ce wasu ba abin nan time, sun ba da chance nan a zo a yi wannan zama a duba shin an yi adalci ko ba yin adalci nan. Wai in dai ba yin adalci, a bar su sani su take direction su. Amma cikin su manyan su da ya yi magana ya ce wai shi shawaran da ya ba President John Dramani Mahama ya declare kanshi kamar shi ne president nan. In ya yi wannan kuma an samu two president cikin Ghana. Ta wannan situation ana dokan wasa-wasa, amma irin maganganu da muke ji da moves da suke take, in ba take time ba, abin ya yi so difficult. Sa'an nan kuma Council of wato state, wannan elders su kuma yau sun hold emergency meeting, suka ce wai hey, wa an kare wannan election, amma abin da suke gani suke ji wai yana firgitar da su. Su kuma sun zo sun zauna yau a zama ne na musamman kan tension da ke cikin Ghana nan. To wannan situation ga ana fata a contain shi. Za mu samu da latest update on Cable FM. Ku gyara zaman ku, ku gyara sayuwan ku, ku kira kuma brothers and sisters, ku ga musu muna live on Cable FM. Awesome. Daga Ghana an yi election, an yi zabe, amma wanda aka zabe su nan suna da gadama, suna da gadama. Ku gyara zaman ku yanzu nan mu duba sama da latest update da development da ke faruwa a NDC leaders yanzu. Wato wai ba wasa suke yi ba, idon su ya ja. A yau manyan su sun move into action, sun tafi wato Techiman South. Wannan wurin nan da suka tafi nan, aka ce manyan NDC, bi ma'ana waɗanda yake suna matter, an san su, suna da ke da senior position, sun move into action, sun storm wannan ofisin wato EC, wato reporting officer daga Techiman South, suka demand ya ba su document wanda ke gwadawa yayin yadda aka declare wato election nan daga Techiman South. To wannan maganan ga da suka zo suka yi, za ku gan shi mutumin nan gashi yana zaune ya confuse shi wannan returning officer nan, shi wannan returning officer nan. Abinda ake tsoro ne cewa kamar yadda suka je na ransu ya bata, kuma gashi kuma ana ba da shawara an gaya ma President Mahama wai ya proceed ya declare kanshi president, wai ya proceed ya declare kanshi mai president. To iya declare kanshi president, yanzu ga an samu shugabannin kasa guda biyu kenan. An samu President na Akufo-Addo, an samu kuma President John Dramani Mahama. Bin dukansu sun declare kansu as president. Wannan ya yi cause big big issue in ba doki wato abin ga serious ba, domin magana ne da yake yana develop za shi. Amma yanda abin yake nan, wancan ɓangaren ya NDC ba su yi ready su back off ba, wai sun determine su make sure kamar an ba su victory su. Ya NPP kuma ba su yi ready su kuma su yadda kamar an tuce wani ba, suna gwada kamar declaration nan free and fair ne, sun ci election nan. To wayanda suka ba da shawara, ciki wanda suka ba da shawara akwai wani da ake kiran shi wato Fuseini Inusa. Shi wannan Fuseini Inusa nan babba ne cikin NDC, babba ne kuma ya daɗe ya hold ministerial positions under various NDC government, sannan kuma MP ne daga kuma Tamale. Ya yi magana, magana shi da ya yi nan, Information da Cable FM muka samu, wai manya da yawa cikin NDC, shawaran da suke ba President Mahama kenan, suna so ya take wannan move ga. Wani move ne? Move nan kuma yana da so interesting. Ina so mu buɗe kunnuwanmu mu ji wannan shawaran ga da ya yi, ya reveal wannan maganan ga da wannan portion ne bar mutane suka same shi very interesting. Lokacin da ake mishi tambayoyi, ana mishi magana wani a African TV da ake mishi wannan magana, ya ba da wannan maganan ga. Wannan maganan ga kuma inda ya fito wani bakin wani kankani ƙarami mutum cikin NDC sha tona ba, amma shi ya yi wannan maganan ga fili. Amma according to information da muke samun Kibla FM, wai wannan maganan da yana samun ƙarfi cikin NDC shine mai shine John Dramani Mahama shi kuma ya declare kanshi president, mutanen da suka supportin shi su kama mishi, shi kuma ya je ya form government shi, Akufo-Addo ya form, shi kuma ya form. Yanzu in situation ya kasance haka nan, gaskiya Ghana za waye gari an samu two presidents kenan. Abin ya yi serious. Mu ji bakin wannan senior figure cikin wato NDC da Inusa Fusaini, da shi ya fito da wannan maganar nan fili, ya ce ya ba shi shawara ga abin da ke so a yi. Musala ron Kibla FM, mun kuma right back. Roll it.
I had said and I had advocated that he declares himself president and form a parallel government. And if he was minded to take my views, he should declare himself president and set up a parallel government. The impunity of this government, which is legendary, must stop. And that's how we stop it.
Kun ji shi, wai duba, the only way za su stop one abubuwan da yake shi a ganin shi wannan government na NPP wasu na yin abu ne with impunity da ya kamata su stop, amma the only way za su stop shi this time around wai shine shawaran da ya ba John Dramani Mahama kaman ya form government shi, bi ma'ana ya declare kan shi as a president, separate government, ya so ya riƙa nashi, Akufo Addo ya riƙa nashi. To in wannan situation gan ya turn out to be true, ko in ya samu ƙarfi kamar yadda Cable FM muke samu wani information wai manya-manyan mutane cikin NDC suna ba da irin wannan shawarar na suna pressure kaman in dai ba musu adalci, a ba su the right document da zai gwada kaman ga outcome of the election, yanda su suka gan kaman sun win election nan, wadan wannan lokacin nan irin wannan move na yana on the table. To in ya faru ko kuma hakan ga kuma Ghana zai zafi sosai. First time in history Ghana za waye gari a ce mutane biyu sun declare kansu as a legitimate president, sannan kuma su form separate government. To wannan situation ga ba batun wasa ba ne. Duk wanda ka san tarihi ƙasashen duniya, muka duba misali daga Kenya, an samu wannan situation ba kare lafiya ba, mutane da dama sun rashin rayukansu. Wurare da dama irin wannan situation bai work out good ba. At the end of the day ya cause ma an change the entire systems wasu wurare. Mu duba abin da kuma ya faru daga Techiman South da manyan NDC suka tafi wurin nan, sun storm wannan office nan. Za ku gan general secretary wato na NDC, Asiedu Nketia, yana cikin wannan mutanen nan da wasu manya-manyan mutane da suka je suka gan shi wannan reporting officer na EC cikin ofisin shi. Suka storm, suna demand ya ba su document wato da shi ya declare results da shi. Ku ji abin da ya gaya musu. To wannan wai na cikin evidence su kaman waɗanda ya kamata su yi aikin su nan, an ƙwace aikin na hannunsu, wasu daban suna discharge wannan duty na. A roll muna mu duba maganan da yake sun je sun faɗi kuma abin da yake ya faru daga wannan office na. Roll it on Cable FM.
I have sent everything to region, so we'll get it.
To what?
To the region.
No, you are the
And I don't have copy here. I've given it to the region.
You see, by law, you were sworn in by the magistrate.
I will pay you.
You see, you are returning officer. That's why we've come to you. It is an office work. We just want what you have declared.
You don't have a copy.
If we have a copy, or we can cite it, have a look at what you have
declared.
Why should we go to region when you are the returning
I don't have copy here.
You say we go to region.
You take the results.
You see, even if the regional officer gives us the result, we cannot rely on that.
On that.
It is that which you have given.
You know,
but the law says that you are the one to declare the result.
You know, my brother, there is one thing, eh?
As individual citizens of this country, we all have a responsibility to ensure that the country is peaceful. And that is the primary responsibility that we have in anything that we do. And for instance, that is why I am here. I would urge you to contribute to that peace. Because you see, if there is any indication that, you know, you have done something that helps the other party to steal the election, it raises tension and it gives a lot of us problems. So whatever you will do to contribute to that, I will, you know, urge you to do it. So that if, for instance, they are asking for the summary sheet, you know, be frank and open and say, "Ah, this is the summary sheet that I prepared." Answer the things such that everybody will be convinced, and then the tension can come down, and then we'll all have peace. You know, too much tension is not good for this country at all.
I don't have any intention like that. Yes. We computer everything. We input everything. They were there. Yes. It wasn't that they were not there. They were there.
You have submitted the region and you don't have a copy.
For those who are
Mr. Returning Officer.
Figures and put them in the book. While they were there, they saw everything. And they didn't raise any alarm.
Please come down.
Everything, we have a copy.
Please. Mr. Returning Officer, by CI 127, Regulation 43, it says that it is only told us that you have declared the results. On the basis of the law, we are asking, showing.
I said I've given it to the regional. So when you go there, they'll give you a copy.
Our copy is with the regional electoral officer. So we should go to the regional director of Electoral Commission for copy of the Techiman South. Is that what you are saying?
Before we leave, he made a statement. Let's confirm it on camera. I want that to be captured on camera. Okay.
Now, also, since you are saying we should go to the regional director of Electoral Commission for a copy, I want you to be on notice that we have been to the regional director and he says that any statement of poll from Techiman South, because you are the returning officer, you are the rightful person to give it to us, and he does not have it.
no, that's
So if you are saying that we should go to him, we will go. But we are putting on notice that we've been there already, and if you are insisting that it is and you think he is the rightful person to give it to us, we will take it like that.
Thank you very much. Thank you very much. Yeah.
Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar, website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan. Wato kun ga abin yayi zafi, maganan jaido ne ake yi. Wannan manyan-manyan mutane NDC kenan suka tafi suka storm wannan office daga Techiman South, suka gaya ma EC officer da ke returning officer na Electoral Commission kamar under the law ya bukace ya ba su wani takardu. In ya ba su wannan takardu nan, da shi za su je su confirm wasu abubuwa da yake an fada daga can. Shi yasa ina takardun yake? Shi ya ce wai bai da copy, ya doki duka ya ba regional. Wai ya ba su, su kuma suka ce no, ba ka ba regional su kawai, ba ka ba mu copy ba, an ce ka ba mu kuma. To wannan maganan gan da suka faɗi mishi, shi ya ce gaskiya dai su sun input komi da komi, sun kai da abin daga can. Wai sun kai abin nan daga can, shi yasa a sha shi lafiya. Su kuma suna insist kamar ba ka yi adalci ba, tun da law ya nuna ga yanda ya kamata ka yi aikinka, ya kamata da ka ba mu copy. Shi suka ce mishi sun tafi can da ya ce a tafi regional, sun je sun bukace su na, amma an ce mishi kaman su zo wurin shi, shi zai ba su, shi kuma bai da wani takardan da zai ba su. To yanzu ya NDC wasu na tambaya ina papers nan, domin wanda ya kamata ya yi aikin shi gashi nan, wai takardan da law ya ce ya rika ya ba su an kwace hannun shi. Wa ya kwace hannun shi, na yake? Lamarin ya yi zafi sosai a abin da ke gudanar nan. Sannan kuma wato Council of Elders nan da yake an ba su wani role su play cikin Ghana, su kuma yau sun kira emergency meeting, suna zama zama na musamman, wai tashin hankalin nan yana so yana zafi, amma suna so su yanda za su yi a contain wannan tension nan da sauri sauri sauri, domin inda abin ke tafiya yanda yake tafiyan nan, wai ba su so wannan abin nan, wai ba su so. Shi yasa suna so su yi sauri sauri su magance Situation na wanda kuka sauraron mun Qibla FM, mun gaya muku za mu kawo muku a update nan duka abin da ke gudana, mun ta kawo muku ɗaya bayan ɗaya don ku san cikin abin da ake. To wannan situation, za mu duba reaction mutane da kuma commenting da wasu suke bayarwa. Waɗanda kuke sauraron mu, za ku rubuta comment ko ku kira number mu na Qibla FM, mun ji maganan ku na mutane ɗaya, biyu ko uku a wannan development ga. In ji wani ya ce, Hamza Nabil ya ce wai, "Nana Addo, we are coming for you live," in ji shi. Wai shi kira shi kuma ya ce wai tyrant ne. To shi kuma abin da ya ce kenan. Wani ya ce wai, in ji Sanka A Sanka, ya ce wai they're just fooling themselves. Mahama away. Ji wani kuma ya rubuta. Ga wani kuma, "The same time is a lawyer," in ji Yakubu Nelson. Ba san da wa yake maganan nan ba. Ga wani kuma nan, Bahima, wai yeah, ita wai love, tana jin daɗin abin da ke gudana. "Mahama is president-elect," in ji Ishaq Hussaini Adams. Sa'an nan kuma muka zo nan kuma ga Umaru Awal, shi kuma yana tabe. Rafiya Musa ita kuma tana tabe. "Shame on you, NDC, mission accomplished," ya rubuta wannan. "No one knows Nana Addo goat as president." Wai ba wanda ya san as president, in ji wani. Wani kuma rubuta ya ce wai salam, so salam. Nana Addo is, to wannan kuma ya shafi, "Divided we fall, united we progress," in ji Sadiya Agbere Larry ta wannan. Wai in aka divide an fall, amma united an progress, an tafi gaba. Muka zo nan kuma, wai wani kuma rubuta ya ce wai "The downfall of John Mahama, the downfall of John Mahama. Allah is going to expose NDC to the world," in ji Musa Larry Chiberewe. To sunan na dan waƙa sai da wannan sunan gargajiyar na. Amma to shi kuma abin da ya rubuta kenan. A ran mutane ya bata ƙwarai. Wasu kuma wai, wani kuma rubuta ya ce wai, Paso, ya ce wai "Libya since 2011, no president, but far better than Ghana under Nana Akufo-Addo, under Nana Addo government. What a shame," in ji El Paso ya rubuta wannan commenting na. Wani kuma ya mai da martani ce wai "Rather the downfall Nana Akufo-Addo will surprise you guys. Big thieves, Almighty Allah will expose you all," in ji Maryam Omar ta rubuta wannan maganan nan. Sannan muka zo kasa kuma, wai mun duba wani comment kuma nan ga Mustapha Alhaji Yakubu Mustapha, shi kuma ya nuna hannu na addu'a ne ko wani godiya ne, I don't know, domin irin wannan wangan shi shi ya ga maka. Mu raba garin sharp JM, you right, your right is needed. Wai you're right, ji Ma Liams sunan kenan. "NDC, thanks for promoting NPP as winning team to the world," in ji Musa Larry rubuta wannan. Muka zo ga wai "The military is divided. All we need is prayers, not insult," in ji Yakubu Nelson. Wai sojoji ma da kansu sun rabu, wai the military da kansu sun divide. Muka zo kasa kuma nan, wani ce wai "The EC is simply just evil, very dangerous and threat to our democracy," in ji Awudu Ali Sisai ya rubuta wannan comment na. Mahama Afanji ya Mustapha Yakubu ya rubuta wannan. "If NDC try to lose this power, they should forget power forever," in ji Princess Babangida, Prince Babangida ya rubuta wannan. Prince Babangida. Ga wani kuma ce wai "Without copy, something fishy is going on around, bad for NPP," in ji Abdullahi Saidu ya rubuta wannan. "Tribalism is crippling Ghana. Wise up together, Ghanaians," in ji Dimani Tenko Sombi Biani. Dan wannan faɗin naji shi Nana Addo, shame on you, in ji Yakubu Alhassan Amir. Wai kuma ya ce wai, don't they have polling agents at these stations? Yusuf Siraju ke tambaya. Wai shin ba su da polling station agents wurin na a wannan stations ɗin nan? The election was, to wanga mutane wai election nan da to yanda yake kenan. Muka zo kuma nan ga EC is not fair for both parties. I mean NDC and, to ban gan statement nan yanda yake so ya nufi ba. Ya ji shi da kyau. Wai may Allah Almighty save Ghana, in ji Abdulrazak Olakura Alhassan ya rubuta. Wani kuma Omafs Mampong ya ce wai, Ghana. Ga Muhib Korkoli Wuruma ya ce wai good job, wai good job. To wannan kuma ga kuma mu ba mu, to wannan kuma ya rubuta ban gane ba wani yare ne. Wai why the NDC? Wai why the NDC don't tell us their percentage? In ji abin da ya rubuta kenan, why the NDC don't tell us their percentage? Wai me yasa ba su gaya ma mutane percentage su? We want peace, in ji Al Gaddafi Atanko. Wai we want peace, ya rubuta. Ga Nana Addo should go and give Mahama the site. Wani site? Don ji Danjuma Abedi ya rubuta wannan. There's no peace without justice, in ji Hamidatu Ali. Justice must prevail, Hamza Nabil ya rubuta wannan abin. If the NDC has legitimate concern, it should be attended to. Justice, fairness, and equality. No, equity, ya rubuta. The ingredients of peace, without them, we doomed, in ji Yakubu Ali. That's the right thing they must do, in ji Abu Hafs Conlan ya rubuta. May Allah expose them one by one. Wani kuma ce wai NDC want to spoil our country. Wai in ji Hajiya Halima Muhammad ta faɗi wannan. What is your purpose of being there as a EC officer? In ji Osman Abdul Mubarak shi ke tambaya wai menene amfani wannan officer nan of being a EC officer inda wannan demanding bai da shi. Ga wani kuma ya rubuta ya ce wai wallahi. Wani kuma ta ce Alihu Baba ya ce wai good. First mission, Mahama Otumfuo's palace tomorrow. Wai in ji Yakubu Hussein, wai gobe da safe ya kamata ya tafi palace in Otumfuo. Wani ya ce wai like how you mean, like how? So you mean EC officers did not known their work? To yanda rubuta grammar shi ke da, in ji homeboy yake tambaya. Abin nan dai I don't know to answer to that. Ni abin da ke gudanar nan, shi za ku bi the judge. Kuma muna monitor situation na. In ji wani ya ce wai corruption must stop by fakat. Nana Addo, Nana Akufo-Addo sakawa, in ji Mustapha Alhaji Yakubu Mustapha ya rubuta wannan. Ga kasa nan kuma justice is all we seeking for, in ji Gaddafi ya faɗi wannan. Sa'annan kuma a chain mafians, in ji Hamza Nabil. To, wannan kuma ya yi too general, ya yi too general ɗan uwa. Wallahi, this is getting very serious. May Allah have mercy on us, in ji Real Hero Khalifa Guda ya yi wannan maganar nan. Sannan kuma Jean Mensa is out of the country, in ji kake fadiwa ɗan uwa. Nana Addo Yahu Sakawa boy, in ji Shane Mo. Abin nan, you know, irin wannan, you know, back and forth insulting nan yana cikin abin da ke raise tension nan. A keep abin nan civil, a keep shi civil. Mun skip irin wannan. Wani kuma ce wai history repeating itself, interesting time ahead, in ji Abdul Manaf Girma ya rubuta wannan. We need peace, we need justice council instead of a peace council, in ji Prince Jallo Baba Ya rubuta wannan. In ji Larry. Sadiya Akbar ta ce wai sister nan ta ce wai truth is the election is in an rigged election nan ne, but those making the situation worse is the other parties presentator. Why are they quiet? Abin da take nufi kenan na get. To wannan kuma yadda ta rubuta shi wai they have copy of this pink sheet or whatever they call it. Well, suna da copy nan or whatever they call it, suna da copy nan. Na manage na gane point da take so ta nufi, wani typo here and there, amma point nan is clear. Wai ba gaskiya ciki, amma ya kamata suna da copy of the wannan pink sheet nan. Wai ya kamata suna da shi. Salam, Mr. Fuad. John Dramani Mahama must fight for his right, in ji Hajiya Aisha Alman ta yi wannan magana. Wani kuma Sanka A Sanka ya ce, "I love you, Fuad. You so neutral." Thank you, appreciate it. Wani kuma ya so faɗi da opposite kaman wai ba, amma muna balance shi, muna at least mu yi balance kan abin da ke muke kawowa. Wani kuma rubuta nan, muka zo kasa, wai "No justice, no peace," in ji Collins Arthur yi wannan magana, wai "No justice, no justice, no peace. Mahama fa," in ji wani. Congratulations Nana Akufo-Addo from Nigeria, in ji wani rubuta, sunan shi Muhammad Osman Babs, ya ce wai na congratulate Nana Akufo-Addo daga Nigeria. Muhammad wai Mahama should take his seat, in ji Al Husuna Al Jalal yiri wannan maganan nan. "No justice, no peace," Babs Larry shi kuma ya faɗi. Wai wani ya ce wai war before peace. No, ba mu fatan war, muna fatan peace. A kira wannan leaders nan to the table, wato abin da suke so a listen to, a listen to, a duba kuma a yi neutral, kuma a duba wanda ke da gaskiya a bashi gaskiyan, wanda bai da gaskiya kuma a bashi haƙuri, a diffuse tension na abin da ake nufi na no war but peace. Muka zo kasa kuma, wani wai Mustapha Faruk ya ce wai "I am an NPP member, but what is happening is not right. We are taking Ghanaians for granted." In ji shi abin da ya faɗi na wai shi ɗan kungiyan NPP na abin da ke faru na wai bai so, domin ana so, you know, ana dokan Ghanaians for granted. Mana yana gwada kaman Ghanaians na sun yi su wake up, inda na fahimci maganar shi da. Wai wallahi I'm witnessing uprising in just 3 weeks and it's not easy. So our leaders must be very careful and fear God. In ji Adamu Nuhu ya rubuta wannan abin nan. In ji wai, "Hello bro, hello bro, I support Mahama to reform his government. That will be good for Ghanaians." In ji Alhaji Baba Mahmud. Shi kuma abin da ya rubuta kenan. Is he the only one who has destroyed our democracy? To yanzu mu je kan phone lines na mu doki wani calls kuma kadan, ɗaya, biyu, uku, sannan mu read one couple of comments, mu kulle phone lines na more development and updates right here on Qibla FM. Wanda ke kan line, salam, ya suna, daga ina ke kira?
Muhammad ne daga Argentina, Fuad, ya ƙoƙari?
Lafiya kalau, muna maka barka da warhaka, ka ba mu naka contribution, me ka fahimce game da wannan shani? Na'am.
Eh, gaskiya ne, ai ina dan ba da contribution na, amma ina jin daɗin, I mean.
Oh no, dan wannan ya sake kira, wai na jin daɗin wato wani abu, jin daɗin da yake yi, akwai abin da yake yana burge shi, in ya kira mun ba shi dama, mun guarantee, mun bari da wannan ya karkare maganan shi, sannan wani kira ɗaya, biyu, uku kuma mun ɗauka. Wannan mun promise. Ya duba inda yake saye na ya reposition, ya sake kira, wai yana jin daɗi, wai akwai wani abin da ke burge shi. To mun ba shi wadan daman nan ya gaya mana me ke burge shi, sannan mu kuma mu ji maganan shi, contribution. Yana da kyau mutum ya ce wani abu na burge shi da ya ce wani abu na bata mishi rai. Shi sa abin nan wanda kuke sauraron mu za ku kira. Akwai dama yanzu nan ku zo ku fada magana ɗaya ko biyu right here on Qibla FM. Sannan wanda ka kira kuma ka je straight to the point, ka yi magana, ka yi kuma adalci cikin magananka. Kar ka zo ka yi magana Ka faɗi wani abin da yake baka da evidence kan maganar nan. In ka faɗi wani abu, kai ƙoƙari kana da wani evidence, domin in this situation ba so misleading statements ko misleading remarks. Ana so abin da yake ka faɗi duka based on wani abu ne da yake real. Kar ka ba mutane wani abin da yake karya ne da za su doke shi su kuma su act upon wannan abin nan. Shine wato one of the dangers wannan sensitive situation. Shi yasa muna hope duk wanda ka kira ka understand wannan. Kuma wanda kuke sauraron kuma website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on, ku yi amfani da shirye-shirye mu. Wani kuma ya ce wai nothing will move, only evidence is the real game. In ji Zero Ganu ya faɗi wai ba abin da, wai evidence shine the only thing. Ba wani abin da za a yi shi an kawo evidence nan. Wani kuma ya rubuta nan, wai wani ce wai I don't blame any one of the international observers that I blamed. To ban gane ba, wai they have no use in observing in Africa, African election, dai rubuta African election. I mean, because the EC, even from day one, she has never agreed to any grievances of the NDC. To me, I do not even know why they should, to wurin ya stop. Da wannan Agogo Ali ya rubuta wannan, yeah, justice must be done, in ji Shamsuddin ya rubuta. From Europe to Africa, Ghana to give full support to Mahama, in ji Hamza Nabil ya rubuta. Wai ga wani kuma Larry Musa ya ce wai congratulations to Nana Akufo-Addo. Wai yana ma Nana Akufo-Addo congratulations. Good job, Qibla FM. God bless you. In ji Kelly, Kelly, Kelly. Thank you, you as well. Muka zo kuma nan, wai wato wani abu kuma na wai muka zo nan kuma wai hello bro, I support JM to reform. To mun karanta wannan na already. Wai in ji Zach Lorenzo ya ce wai forgive and forget. Wani kuma bauyan Allah Hajiya Laila ta ce wai Mr. Fuad, Allah ya baka lada. Thank you, bauyan Allah, thank you, appreciate it. Wannan kind words, I really, really appreciate it. Wannan kuma may Allah Almighty, wai, you know, save our motherland Ghana for us. We want peace and must fight for peace. In ji Umaru Awal ya rubuta wannan. Africa, long way to go. In ji Ibni ko IB Dan ya rubuta wannan maganan nan. Muka zo kasa kuma nan, wai, to muka zo nan kuma wai no justice, no peace. West Baba ya rubuta wannan. NDC, we will never give up, in ji Umar Ali ya rubuta. Wai Nana brain is sharp. For more, for more, for more, dai rubuta ma ce for more, for more Nana. Amma ina ga kamar dai rubuta for more ne. NDC is doing the right thing, in ji Hajiya Laila. Wai suna doing the right thing. My father John D, be patient, God is under control, in ji Tanko wato Osman. Wai John Dramani Mahama, wai yi hankuri, God is in control. Shi kuma abin da yake ya rubuta kenan. Wai yi hankuri, wai yi hankuri. NDC's West. Maybe shi wai waste. To, bari in bari shi haka na, I don't know. Me shi, you know, Nana taking Ghanaians to Gold Coast system, in ji Kennedy Meadow. Wai yana so ya je da Ghanaians back to Gold Coast system da da da. In ji Sanka Ali Sanka ya ce wai Fuad, wai wannan repeat ne, repeat ne for 2020, 2012. Wai 2012 abin da ya faru wai repeat ne. Muka zo kuma kasa ga wani comment nan. Wai President Ghana shi zana Mahama, in ji Kadir Ibrahim Galadima ya rubuta wannan. Wani kuma ya rubuta wai Nana Addo never talked anything good by ends.
So, get up, stand up for your right, in ji bawan Allah nan Larry Sadiya ta yi wannan maganan nan, wai get up, stand up for your right. Wai na zuku banza, in ji Hajiya Laila, wai zuku ne. To, kaga wannan tension, amma inda an yi magana, I disagree, a yi magana hakan ga ba matsala, amma war nan ne matsalan nan, ba son war, ba son fadace-fadace, jini-jini, domin ba samun winner. Shi yasa muna fata a get those leaders to the table. Ya so su zo su yi magana, su settle issues nan, abin da yake yana nan na saɓani, a duba cikin a warware, ya so a fahimtar da mutane abin da yake ya kamata su gane, su calm down. In ba haka ba, yanda abin, domin bai yiwuwa mutane 6 point something million su vote for one candidate, another 6 point something million kuma su vote ma other candidate na. A ce wai ba pay attention to both sides, one side they ignore half of the population. Wannan wato wani abu ne da yake yana da ban tsoro. Dole ne a ji shawarar mutane nan, both sides nan, a yi aiki da maganansu, a tankade magana wanda yake da gaskiya a bashi, wanda bai da gaskiya kuma in an kada shi na bashi haƙuri. Amma at least in aka duba both sides aka yi adalci, an samu yadda za su yi bin dukansu su yadda. Sun bi dukansu su yadda. Yasa yanzu mu je back to the phone line na mu doki one call. Call ɗaya, lokacin mu ya kai. Shi yasa mun doki call ɗaya. Ga wasu kuma wai suna kira direct line, su kuma suna samun matsala. Abin da ke cikin ne, mutane da dama suna son su kira at the same time. Shi yasa in aka buɗe phone lines nan, yana da very difficult sometimes, wato calling ya shigo, domin suna bugun juna ne, kiran suna bugun juna. Amma in wanda ya shigo immediately, as soon as we can, muna bashi wato dama ya yi maganan nan. Shi yasa duk wanda kuke buga junanku, wanda aka doki nashi kira yana gwada kamar nashi ya shigo, wancan kuma suna buga junansu, suna bubuge juna, su fidda junansu kan line. Shi yasa wanda ka kira yanzu nan, again, za mu ba da mutane ɗaya ko biyu su yi magana, ya so mu kulle phone lines ɗin. Mu je back to the phone line mu duba. Salam, ya suna, daga ina ke kira? Na'am.
Ni na call na ce ina jin daɗin kan nan. Kai nake jin daɗin ka abin ya katin nan.
Oh, kana jin daɗi na, thank you. Appreciate it, dan'uwa. Me yasa kake jin daɗin nan?
Eh, ina feel ka bayan da. Kana ba da wani slang, slang, kafi, wani kafi, kafi da su. Ina son tambaye ka baya, kai ba mutumin Ghana ba ne.
Dan'uwa.
Fuad, kana ji?
Na'am.
Ya ji. Let's go straight to the point. To, garin mu Ghana, Allah ya zuba sanyi kan garin nan. Don inda tension nan ke tafiyar nan, gaskiya abin yana da ban Domin yanzu gashi an ce ma John Mahama shi ma ya declare kanshi as a president.
Amin, Yana da ban tsoro, na'am.
Kuma kaga in aka yi haka kuma yanzu wannan kuma an violate constitution nan kuma. Domin I don't think Constitution of Ghana.
Constitutional crisis ya tashi. Na'am.
Eh?
Gaskiya ne.
Ka gane ko? In aka violate constitution kuma is an illegality wanda kuma zai create wani confusion. Shi yasa ina ganin kaman shi Inusah Fuseini kuma lawyer ne. Ka gane ko? As a manya cikin ƙasar nan, at least ina ga the best advice da ya kamata ya ba John Mahama ne da a je da case nan Supreme Court.
Su je Supreme Court.
Tunda dai suna da evidence. Ka gane ko?
Na'am.
Tunda suna da evidence su, because pink sheet nan duka komi na kai. Ka gane ko?
Na'am.
Komin ka na kai, results ka na kai, an sa komi an baka. Je Supreme Court aka duba. Ka gane ko? In dai lalle aka ga kaman gaskiya ne, gashi na results nan haka ne, haka ka samu, an cuce ka ne. Wurin nan na yi sure, I mean, because ana cewa kaman judges nan ana suspect kaman, I mean, kaman it's a packed Supreme Court by the current sitting president. Haka mutane ke suspect. Ana ganin kowa court ma, I mean, bai end up well for, amma na kaman abin da za a je da shi, a kawo kan live television, a insist a kawo kan live television, kowa ya gani. Wani case na nan, judges da kansu, tunda ana gani, kowa na duniya, kowa na duba, ya yi wuya clear, kowa na kallo, a ce kaman za a juya abin. Ya yi ƙarfi. Wannan nan is very key. Yasa ni na urge, I mean, the leaders of the NDC and John Mahama, don Allah su yi hankuri, dai suna da wani case, Su yi maza, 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 maza su go straight to the Supreme Court, a je a duba maganar su. Domin ka duba abin da shi returning officer ga na Techiman ga. Na'am. In ka duba attitude shi, wangan ga inda kamar Supreme Court ne aka sue shi, aka kawo shi wurin. Gaban judges na tambaye shi ina copy, kana ma ce bai shi ne, ko kuma ya ce a ce ne. Dole ka provide, tun da law nan na gwada kai wurin ka ya kamata a samu abin. Na'am. Amma kaga da yake sun zo wurin shi, I mean, as citizens, yana ganin kaman ko in ya ce maka bai da shi ba abin da za ka yi mai. At the end of the day nan, I mean, ba samu wani good abin ga wurin. I think my advice will be that su yi maza, maza, maza su delay kura, su je court, ya so a kawo abin kuma live, duniya kowa ya gani, ya so gaskiyar da ke ciki duka a fito da shi. Ya so, I mean, in aka duba numbers da John Mahama ya samu is clear kamar lalle shi figures da ya samu ya fi na abin da Nana Addo. Supreme Court su da to declare. But no, it was a wrong decision da EC ta take. So ba Nana Addo ya win ba. John Mahama ya win. Lokacin nan kowa bai ce komi, ko shi Akufo-Addo da kanshi shi dai ya sauka. Amma other than that nan ina ga an dade ana press conference, ana fade-fade, kuma ba zai kawo muna wani, I mean, zaman lafiya ba. Saboda shi ina ga ni ma na son a doki wani kuma.
Awesome, awesome. Wa alaikum salam. Dan wa, wonderful contribution. Dan wa daga Argentina ya yi magana, kuma maganan da ya yi na ilimi ne. Ya ajiye magana wato na fahimta. Wai inda suka je court, an force shi wannan returning officer da ya yi abin da ya kamata ya yi. Amma in ba su te court ba, ya rena mutane kamar yadda ya rena bai ba su da suka zo ba. Wai ya rena mutane. Shi yasa suna fata wai su je kotun nan. Yana rokan kuma wai ya sunan shi John Dramani Mahama. Wai shi kuma ya kokari ya mai ya pursue wannan hanyar nan, sannan kuma manyan NDC su ba shi wannan shawarar nan. Kar su ba shi shawaran da yake zai take wanda yake ya kawo tashi hankali. In ji dan wannan da yake da wonderful contribution. Bari mu karanta wani few more comment sannan mu gama. Akwai more wani su critical updates suna shigowa ne, suna shigo domin developing issue ne wanda situation dai ya yi ban tsoro kuma yana da firgitarwa, yana da firgitarwa. Muna fata dukansu su zo to the table, domin abin da ya sa muke call su zo to the table, peace ya prevail, shine in mutane akwai wannan damar na aka kira su zo to the table lokacin wanda mabiyansu duka suna nan inda yake ba su out in the field cikin gari, ana yi magana da su a contained situation na. Amma the moment in abin ya get out of hand, shi aka fita, aka shiga cikin gari, aka soma rigingimu da sauransu, leaders na suna lose control, supporters na suna lose control. Yana da wuya su iya su calling su back su ce kamar, "Hey, listen, ku back off, abin kaza kaza." Amma as it stands in nan, akwai dama da za su iya su ta ba su positive message, suna ba su encouraging message, domin su kuma ana ba su attention abin da suke da shi na wato wannan disagreement in election suna da shi. Shi yasa wannan abu ne da yake ya kamata a take issue nan da muhimmanci. Kuma the good thing kuma, Council of Elders nan sun zo sun hold emergency meeting yau, wai wannan situation yana firgitar da su, suna son su duba yanda abin za ya a calm tension nan. Amma tun ranar da John Dramani Mahama ya ce bai yadda ba, bai accept wannan result, leaders NDC suka ce ba su accept wannan result, tun wannan ranar na har wannan lokacin ga bai U-turn ba, bai U-turn ba, bai zo ya ce kamar yanzu ya karbi ba. To wannan na gwada kamar da alama sai dai an je court nan koko manya sun zauna sun duba abin da yake yana da shi na wanda yake ga an cuce shi. In ba an yi haka nan ba, zai wuya ya U-turn ya ce kamar ya yarda da abin nan. Zai yi very, very difficult, zai yi difficult. Amma muna monitor situation na, mun ba ku wannan update nan duka. Wasu kuma da suka kira ba su samu kiransu ya shigo ba, kaman alama na nuna kaman wasu su sun bar wasu messages. To messages kuma yana da difficult a ji message nan domin ba screen message ba, shi da baka ganewa wani irin message ne.
Danger da ke cikin a buga wani messaging da yake baya gane ba menene shi sa, ko wannan shiri ne ko wani shiri daban ne, difficulties kenan. Wani kuma ya rubuta ya ce wai contact number to call. Wannan details duka yana kan website na Kibla FM, www.kiblafm.com. Kan wurin za ku samu nambobinmu da ake daukawa kira. Sannan kuma in ka miss shirinmu na jiya, na shekarun jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce duka, kan wannan site nan kun same su, ku re-listen from A to Z. Ga wani ya ce wai, "When two elephant are fighting, the grass suffered. Nana body language show he has lost the election," in ji Abdullahi Saidu. Wai da gan body language Nana Akufo-Addo, wai da gan body language shi ya gan kaman, ko shi da kanshi ya san kaman an kada shi, ya lose wannan election na. In ji da wannan abin yana da ban dariya wannan commenting na. Domin ni da ya ce wai the grass will suffer, Nana ma zai yi wani magana batun shi yasa ya kamata, shi ce kamar a wanga body language din na yana nuna kaman ya lose election na, shi yasa da ya dariya, very funny. Mahama and his people have many ways to take. Wasu suna da options, in ji wani kuma da Hamza Ali ya wannan maganar na. Wasu suna da options, suna da hanya. Ina ce yana encouraging su kamar su use legal means. Ko da yake kuma to the kudos to John Dramani Mahama, ya ce wai ya use legitimate ways ya seek wato a reverse wannan electoral verdict nan. Wannan ya nuna kamar yana neman peace kenan, bai son tashi hankali. Ya nuna kamar peace yake so, bai son tashi hankali. Shi sa wannan it's a beautiful thing da yake mun ji ya faɗi, kuma muna hope kuma kaman abin na ya play out haka nan, kada a ji wani abin to the contrary. Ya yi ƙoƙari da Nana Akufo-Addo shi kuma ya yi ƙoƙari. Mutanen Ghana, mutanen Africa musamman suna monitor situation nan, suna cikin fargaba. To kar su bar mutane cikin fargaba. In akwai ways da yake da su go back to the table a duba wannan situation ga, muna rokan su they should do it. Muna rokan su they should do it, kuma su samu a yi adalci, a yi adalci kan wannan wato situation nan. Domin in ba adalci ba, wasu ba su yadda shi adalci. Adalci nan wani lokaci ba sai an reverse wani ba, amma dai in aka correct situation nan. Amma in dai situation kuma fact da evidence ya nuna kaman verdict da aka bayar farko nan ba daidai ba ne, then ya kamata a koko by law dai an expect kaman a U-turn, a yi the right thing. Wanda yake ba ba su verdict ba, a ba su verdict, a ce kaman gashi nan abinku ya samu zaman lafiya. Amma dai in dai ba haka nan ba ne, then an yayi wuya batun peace, peace da ake faɗi wannan ya materialize, ya yi difficult. Ga wani wai this generation can't fight for justice, only mouth, mouth, mouth. Oh bro, in ji Sensinho Koba ya rubuta wannan maganan nan. Wani kuma Mike Kamsen ya ce wai no court, JM is the president. Wai shine president na no court, ba batu a je wani court, in ji shi bai so ji wannan. Umar Ali kuma yi congratulations J Mahama. To gashi nan kowa yana da inda yake so, amma akwai wani one interest shine da kowa yana da shi cikin, shine zaman lafiyan ƙasar Ghana. Ba son yaki, ba son yaki, amma yanda situation ke turn out to be na ya kamata a contain shi, domin wuraren da yake an sama ne ba ya yi fitina an yi wurin nan. Shi yasa Ghana kuma kada a doki abin ga lightly, a yi ƙoƙarin leaders nan, a wannan leaders su step up, ya so su contain situation na peace ya prevail daga Ghana, peace ya prevail. Abin da muke roka kenan. Website mu again shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site mu na ko shirye-shirye mu kan wannan site. In ka miss shirin mu na jiya, na shekarun jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce duka kan wannan site za ku samu. Sa'an nan kuma YouTube channel na Kibla FM, wurin kuma ku danna notification, ku subscribe. Bayan kun subscribe, ku danna notification. Kuka danna notification nan, kowane wato shiri da ake yi kun samu alert, ya ba ku alert, ya so ku be a part of tattaunawar mu.
Shi yasa in mutum kana sauraron mu yanzu nan, kana son kowane lokacin aka soma shiri ka samu alert notification nan, in ka subscribe YouTube channel na Qibla FM, kar ka subscribe kawai, amma ka danna kuma wannan notification icon nan. Wannan lokacin nan ka samu alert da an soma, boom, ka samu kai kuma ka be part of it, ka san kaman muna live. In an buɗe phone lines kuma na an ba da dama kira, za ka kira ka fada wani magana ɗaya biyu da kake da shi game da kowane irin topic ne ake. Website mu again, kiblafm.com. Ku stay tuned, mun komo very shortly mu kawo muku more update. Until our next presentation da kuma update, suna na Fuad Umar, and I hope dukan ku have a good day.